Gwamnan jihar Akwa Ibom Fasto Umo Eno ya sake nuna alamun zai fice daga jam'iyyar PDP gabanin babban zaɓen 2027. Gwamna Eno ya ce a halin yanzu bai san wace jam'iyya zai koma ba a nan gaba, amma ya tabbatarwa da al'ummar jihar cewa zai yi wa kowa adalci. Umo Eno ya nanata cewa shi gwamna ne na kowane ɗan Akwa Ibom ba tare da la'akari da jam'iyyun siyasa ba. Masu sauraro, kuna tare da Abbas Yakubu Yaura a wannan tasha ta Dimokuraɗiyya TV. A rahoton da jaridar Premium Times ta wallafa, Fasto Umo Eno ya ce siyasa na iya canzawa a kowane lokaci idan aka duba maslahar al'umma da ake jagoranta. Sai dai ya tabbatarwa da al'umma cewa zai ci gaba da jagorantar su ba tare da nuna bambanci tsakanin 'ya'yan APC, PDP ko YPP ba. Gwamna Eno ya bayyana hakan ne a wani taron yabo da godiya da aka shirya masa a cocin The Apostolic Church da ke jihar Legas a ranar Lahadi. Wace jam'iyya Gwamna Eno zai koma? Da yake jawabi a cocin, Gwamna Eno ya ce, "Ban san inda zan kasance gobe ba, ko a PDP, APC ko jam'iyyar YPP. Waɗannan dai suna daga cikin dandalin siyasa ne kawai, amma ba su ne za su tantance wane ne ni ba. Zan ci gaba da aiki a matsayin gwamna na kowa ba tare da la'akari da bambancin jam'iyyun siyasa ba. Zan ci gaba da haɗa kan 'yan jam'iyyu ko da kuwa na sauya sheƙa." Gwamna Eno zai ci gaba da zama a PDP. Sai dai Umo Eno ya jaddada cewa ba yana nufin kai tsaye zai fice daga jam'iyyar PDP ba ne, amma yana ƙoƙarin fahimtar da jama'a yanayin siyasa na iya sauyawa a kodayaushe. Gwamnan ya yi nuni da cewa ya kamata 'yan siyasa su zama kamar 'ya'yan Issachar da aka faɗa a Littafi Mai Tsarki, waɗanda suke duba zamani da yanayi don su yanke shawarar da ta dace. Duk da cewa bai bayyana a fili cewa zai sauya sheƙa ba, Gwamna Umo Eno ya nuna ƙarara cewa ƙofarsa a buɗe take, yana kuma buƙatar goyon baya daga kowace jam'iyya, muddin hakan zai kawo ci gaba ga jihar Akwa Ibom.